Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Dillalin zawara.
Ke! Tunda na lura ke sallama ba ita ce a gaban ki ba. Ke wani rashin mutunci ne wannan. Tun daga waje nake sallama in zo har in zauna, amma ke baki ma ke ba ta ni kike ba ko?
Wannan wanne irin abu ne za ka zo ka mun tsawa a kan fi sabilillahi?
An miki sai ma kira mama. Tashi ki je ki ɗauko faranti ki zuba mana wannan.
Wani abu wanda zan yi farin ciki na gano ba ƙaunar ki kake yi.
Ya yi farin ciki ke sa shi sa gashi nan baki na har ya yi saboda farin ciki.
Daman wannan abun ka kawo? Kana ɗaga mu.
Na kawo mana tunda tsoho bai aiko ba kuma na kawo dai ai ba mu. Juye gaba ɗaya mana.
A'a, saboda me zan juye? Ni ba yanzu zan sha.
Wata sai ki ɗauke mai yawa.
To me kake nufi? Da in ba ni ka kawo ba ne?
Ka ɗauki wannan.
Dillalin zawara. Dillalin zawara.
Yaushe ka shigo?
San sai mutum ya sa Allah a ransa shine in an yi min sallama yake ji har ya iya ba da ansa.
To ai ni ban ji yaushe ka shigo ba, lokacin da headphone ne a kunne.
Headphone. Ba komai. Dama zaman ki kenan kuma haka ya haka ya dace ki. Tunda dangin kin zama cikin rukunin dangin shedan. Wato headphone ne a kunne kina jin kiɗa. To ni duk ba ma wannan ba. Kin ga dai babu ansa sallama, babu sanda zuwa, babu yaya ka dawo, babu mashimfiɗi da zaka zauna. Gida ya zama inda ka tunkaro gidanka maimakon ka riƙa farin ciki sai ka riƙa jin baƙin ciki yana kama ka saboda fitinar take cikin gidanka babu ita a waje. Duk na gode, babu komai. Ɗauko min abinci in ci in fice in bar miki gida.
Abinci? Ni ban dafa ba.
Dafa ba?
Babu gas, gas ya ƙare.
To amma ya Saratu, tsakani da Allah, gas ɗin nan ya ƙare da zan fita baki gaya min ba, kuma da na fita in ma manta kika yi, ai sai ki kira ni a waya ki gaya min ki ce ba fa gas, sai in turo yaro zai ɗauka a jiya su.
To sai da na zo na kunna zan kunna na ga ya ƙare. Kuma waya ba ni da kati shi yasa ban kira ka.
Katin wayarki ya ƙare jiya fa na sa miki katin ₦1,000. Wa kika bugawa? Ku da in na miliyan aka samu ku sai dai ku mutum flashing ya kira ku.
Yanzu kai 1,000 da ka sa min shine ka riƙe ta a ranka? Katin 1000? Na siyi data na yi waya. Ga katin 1000 nawa yake a gurin mace?
Saratu, wallahi tallahi ki kiyaye ni ranar duk da kika sake a social media na ganki akan TikTok. Na ganki akan TikTok. Billahi la ilaha illa daga ranar ba za ki ƙara gane cewar shayi ruwa ba ne. Daga ranar wallahi zan magane ki. Ina ganin ki a TikTok to za ki gane kin hau TikTok.
Ni ɗin ko? Abin da dai abin. To ina za ka je? Ok, transformer za Ka je ka ci abinci, to wallahi in ka je ka ci Allah ya isa. Wallahi in ka je ka ci baka taho min da nawa haƙƙin ba, Allah ya isa. In dai baka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka akan ka ba, wallahi ba zan yafe ba. Duk abin da mutum yake ba a
Dillalin zawarawa. Dillalin zawarawa. Zawarawa. Dillalin zawarawa. Ya haɗa komai.
Dan Allah, dan Allah, mai gida, da Allah kai sauri da Allah.
Wai da so nake dan samu ƴan albasar da
Wace irin albasa? Eh? Banda albasa da na ɗauko. Da Allah ko min shi haka. Ha. Kuka ga mutum ya zo wajen wani lokacin ba kuɗai ba ne, larura ce. Allah ba ka ci. Zan kasance da kai. Ba dan ma Allah ya sa mu kanawa Allah ya taimake mu. Mun ɗau wannan suna ta gurasa ba. Inda na kwaso yin wannan in ba gurasa ba me zai riƙe ni?
Na fito, ni zan
Ki fito tafiya zaki?
Eh.
Dan Allah kada ki riƙa irin wannan fita unguwar kina yin dare. Duk macen arziki idan ta fita da wuri, da wuri take dawowa gidanta. Ni shine nasihar da zan miki. In kin ga dama kin ɗauka fallala. A wannan sai ki hau mashin da kai ke da ki. Wannan kuma in kin je ki ba baba, ki ce ina gaida su kafin su. Ba shi ba. Saratu, magana nake.
Ya zan ka rinƙa mun tsawa lafiya?
Ke yin tsakani da Allah, ashe da na ce ki kai mun ruwa ban ɗaki zan yi wanka, ashe baki kai mun ba. Kina nan a zaune ba ma abin da ya dame ki.
Yanzu fi sabilillahi ruwan wankan ma sai na kai maka? Kuturu ne kai baka da hannu? Gaskiya ya kamata ka koyi irin abubuwan da mutane suke, ka riƙa yin komai da kanka, amma ba na so ina abu ana katse ni wallahi.
Haka kike faɗa? Wato ke to ba auro ki ne dan ki min hidima ba? Haka kika zaɓa ko? Maimakon ki zo ki yi abin da zaki samu ki shiga aljanna ki hankali kwance. A ke kin fi son ki sa waya a gaba sai abin da kika dama shi zaki. To babu komai. Duk abin da zaki lokaci akwai Allah.
Da ba Allah ya halicce.
Wata rana in aka ce ki yi da kuɗi ma baki isa ke ki yi wannan abin da yake. Kuma duk take-taken ki da duk manufarki da take zuciyarki, ai na ƙare da ke. Kuma wallahi tallahi ba za ki sami yadda yake so a tare da ni ba, dai kan biyan buƙatar ki sai dai mu tafi a haka. Kin kuma dai ki sa waya a gaba kina abin da kike ga dama ko? Ba sai Allah.
Da mun akwai Allah. Allah ya yi ya yi. Komai mutum sai an mai kamar ƙaramin yaro, ni ba na son irin wannan rayuwa. Duk abin da nake baka ganin ƙoƙari.
Sannu baba, ina kwana?
Lafiya lau. Yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu baba.
To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba, amin.
Allah ya saka muku.
Amin. Baba, kai kaɗai a gidan?
To ya zan yi? Tun da mahaifiyarki ta rasu, ban sake sha'awa in ga na auri wata mace ba. Saboda ba zan samu irin ta ba.
To baba, ai ba a zauna haka ba.
Kuma yanzu idan na ce ma zan yi auren, ina nake da abin da zan yi aure?
In dai dan wannan matsalar ne baba, babu komai. Ni zan bayar sai a yi auren.
Za ki biya?
Insha Allahu baba.
Allah.
Allah baba dai ne ma ko nawa ne sai ka gaya mun zan bayar a yi.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Mahaifiyarki.
Amin.
Kai.
A'a baba, kar ka yi kuka. Ba komai a ciki.
Abin ne wallahi tallahi in na tuno ta sai hankali na ya tashi. Ina zan samu irin ta yanzu?
Insha Allahu ko ba a samu ba za a kwatanta. To baba, ga wannan. Ka riƙe.
Haka Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Amin amin baba.
Allah ya ji kan mahaifiyarki. Allah ya gafarta mata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce mai keɓewa ce. Salamu alaikum. Wato kai kwana biyu ma majalisar ma ka ma daina zama kenan.
To ai majalisar ce wani lokacin za ka zo ka tarar kowa babu, kowa ya tafi harkokinsa. Ga kuma yanayin gari ya fara canjawa. Yanzu wayan nan da ka gani a hannuna na ɗauko ne ina tunanin zan kira ka.
To ai ni ko baka kira ni ba, ina tabbatar maka da cewar sai na zo wajenka. Domin ni nan da ka gani akan in je in yi awa 1 a gidana ƙara in yi awa 30 a waje.
Me yake faruwa?
Abin dai da ka sani, ai mutum ne ai bata canza ba. Abin dai da ka sani kullum ma abin sai ƙara gaba yake.
Har yanzu.
Kaga ni wannan yarinya wato sai ka ce ba ƴar musulmai ba, kamar bata san hukuncin zamantakewa tsakanin miji da mata ba.
Wato wannan matsalar fa kusan gidan kowa akwai ta. Kawai sai dai miya.
Amma dai ba kamar da gidana ba. Kaga ta gidana ta fi ta kowane gida ƙarfi.
Daman dole zai zama ta wani tafi ta wani, amma kuma ni ina ganin kamar akwai laifinka.
Kamar ya laifina ta ina?
Allah ya yi maka rufin asiri. Kawai abin da nake gani ka nemo mata abokiyar zama.
Yanzu tsakani da Allah ban da abinka shekaru sun gama ci min. Ina ma zan samu wacce zan ce zo mai aure ta yadda.
Kai ne kake ganin haka, amma yadda kake ɗin nan akwai daidai da kai. Ita ma ruwa ya ciyo ta a wani gurin tana neman inda za ta huta.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Sun sake dai dubawa.
Ƙarshen wannan maganar taka, ina ganin kawai ka nemi mutumin.
Wa zan nema?
Laku-laku.
Wai lakula ko?
Ƙwarai ma kuwa. Kuma muna da tunanin insha Allahu matsala za ta zo ƙarshe. Zai saita maka komai.
To idan Allah ya taimake ni na samu yadda nake so, sai a kukuta a yi abin da ya kamata.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Hajjaji Bakatin.
Kana kullawa, kana haɗawa.
Aure ba? Aure. Sai duk harkar da za a yi ba za a yi masa translation miki na bature ba na a masa rai ba. Ya ɗauke shi bai bai.
Hajjaji Bakatin.
Kana haɗawa.
Aure ba? Hajiya gani.
Ka san abin da ya sa na neme ka mai
Ban sani ba hajiya.
Wato na riga na wanke takardu.
Allah sauƙi, an gama lafiya. An fita lafiya. To Allah ji kan Alhaji. Gafarta masa.
To shi ne ce ai ba na zauna haka ba. Tun daga ka kana kullawa, a nemo min daidai ni kalata. Hankali bai ba motsi.
Bai
Sai a kawo min ni ma in
Hajjaji Bakatin. Na ji daɗin wannan dama da aka bani da ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Hajiya, kuma ke ɗin nan duk wanda ya ji an ce ke ɗin nan kina ƙasa. To musamman ma yaran nan masu san Allah ba su hajiya. Wallahi ba za ki nauyi ba, nan da nan za ki samu wanda za ki ci ai wanda ke hajiya.
Yau,
Ai musamman ma an je ina baza ko ma ina yaɗawa ina cewa matan fa Alhaji marigayi ne tunda kin san mijinki ya fice a ƙasa. Nan za a samu wanda zai wuf.
Bari in tashi in ɗauko ma hoto ko?
Hajiya ai kimar ki da darajar ki da nasaba irin taki da kwarjinin naki ba sai an zo ana wani tereren hoton ki ba hajiya.
Ko?
Yadda Allah ya sa kika yi shuhura saboda sunan mijinki a garin nan. To ana cewa bajiya matan marigayi Alhaji wani tana nan da nan za a yi baba.
Ai shi kenan.
Ba komai hajiya. To shi ke nan hajiya. Insha Allah sai kin gani.
Kuma ka ga nan anko za mu sharara. Da ni da angon.
Ke da an
Kai ma ai za a sama maka nan naka.
Yawwa ne ma da a samu dai kuma ko wannan yadin da ake ce masa ɗauki bisa a'a ba ni a ce ɗauka Hajjaji na kace.
Ai shi shirin da maraya.
Da Allah tabbatar da alheri.
To na gode mai gari, na gode.
Ba komai hajjaji ba komai.
Ai ana ta kira na ana ta san a gani na ce in sabon sabuwa ya sake gada.
Wannan gaskiya ne.
A tan lafiya Hajjaji.
Na gode.
Za ko yi Hajjaji.
An gama. Tunda mai dalili ya ji labarin nan, sha Allah cikin satin nan sai na shiga daga ciki. Je kawai a rauka min lallan nan na sanaja. Alkur'an a kira mai kitso ta kwaɗa min shi. Sai ciki.
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa,
Hajji Allah.
Sannu da zuwa. Ina yini? Lafiya lau, an zo lafiya.
Alhaji ita ce dai wannan ko? Ka tabbatar. Kun kana da da in buɗe ma shi ka ba da kwai na sai da zakara dan.
A'a, ke da Allah ni ba sai kun dawo ita ce. Kuma
Alhamdulillah. Dama ni dai buri na idan na ɗauko mutum na ɗan gumo shi na kawo shi to ya zama na cewa jinin shi da shi da yarinyar ta zo ɗaya. Eh, a ƙulla in samu lada.
ai tun da muke da kai ka daɗe baka yi min abin kirki irin wannan ba.
Eh, irin wannan.
Sarki.
Ai dama ni baka ga baki kai nauyin baki. Ai da tuntuni ka ce kana buƙatar in ka samu wata daga ɓangare na. Haba Alhaji ni da nake har da turawa. A in ma hannun ba ce ma ba ina da baturiya da la.
Yanzu abin da za a iya
Dan ba ku waje ne ku fahimci juna. Ga dai Alhaji ne. Allah sa dai wannan kara kai nan naki shi ma ya zo ƙarshe. Allah sa ne ma buga muku wanda kike ta yaya ake ciki na ji shiru daga wannan zuwan ya zo ƙarshe.
jira mu a wajen mota.
To ba komai. Ina wajen mota zan zama insecurity. Allah Allah.
dillalin zawarawa,
Iya ko? To Safiya, tunda dai Allah ya sa dama ni wannan zuwa ba surutu na zuwan yi ba. Ba zan dogon magana ba, harka ce take ganni ganki. Na yi miki kin yi min. Ko ba gaskiya ba? To tunda haka abin ya kasance haka, ni komawa zan, amma zan samu lokaci. Zan zo. Shi yasa ma ke gaban ki zuwa da dare. Saboda ki ƙare min kallo tas, ni ma in ƙare miki kallo. Amun gaisuwa wajen su mutanen gidan kuma na dawo. Ga wannan ba yawa.
Na gode.
Ya zan miki alheri kira da shi? Ba fa tambaya ta kika yi ba. Ni wannan na baki ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da kada a ma alheri ka dawo da shi baya. Domin shaiɗan ne yake dawo da hannun kyauta baya. To Allah ki karɓa dan annabi.
Na gode.
Ba komai wallahi. Na gode. Kuma baki yi haƙuri da yanda ya bani number waya na kira ba tare da izinin ki ba. Wanda ita ke yin WhatsApp ko?
Eh, da ita.
To ba matsala insha Allah. Ya dan sake tura min yan hotunan nan.
To shi kenan.
Eh wallahi. Wannan ɗan rigar leshin nan da na gani abin. Eh wallahi. Yawwa.
dillalin zawarawa. Dillalin zawarawa.
Tun da safe nake ma magana ba ka ta fi sabilillahi.
Har kullum shi rai yana sauraron wanda ya damu da shi. Saboda haka me zan miki? Ba ki damu da ni ba, ba ta ni kike ba.
Kamar yaya? Na ga gaba ɗaya yanzu ɗabi'unka sun canza. Yanda kake fita da safe da rana ka fita baka dawowa akan lokaci cikin gidan nan. In ka fita da daddare sai lokacin da ka ga dama za ka shigo gidan nan. Ka shigo ma ka saurare ni ba za ka saurare ni ba. In dai ba magana ma ba za ka fita kaina ba. Me kake nufi da ni ne?
So kike ki san me yake kai ni yin dare a waje?
Eh.
Saratu, ranar wanka ba a koyan cibi.
A'a.
Ina so in sanar da ke, ina mai farin cikin sanar da ke cewar ni aure zan ƙara.
Aure?
Zan nemo wacce take so na kuma na samu. In gata gidan nan mu zauna lafiya.
Yanzu ni za ka ƙara wa kishiya?
Insha Allah neman aure nake kuma an na samu wacce take so na wacce za ta shigo gidan nan mu zauna lafiya da ita.
To za ka ƙara.
Ko uwata ce ke tunda ba haramun ba ne ba zan ji kunyan gaya miki ne?
Kai me bana maka a gidan nan? Fi sabilillahi mai bana maka shi a cikin gidan nan?
Eh, ba abin da ba kya mun. Duk duniya ta sani, makota sun sani. Kina mun rashin kunya, ba kya bani abinci, ba kya bani kulawa, abin duk da Allah ya ɗora miki haƙƙi a kai wanda zaki sauƙi a kaina ba kya. Wannan an sani, ni ma na sani.
Ai Allah na ganin abin da nake ba sai dai rashin godiya Allah mai bana maka shi a cikin gidan nan. To wallahi baka isa ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah baka isa ka ce za ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba.
Ban isa ba. Ni Ne ban isa ba, za ta gidan nan ne ban isa ba. Saboda ke zaki auro min ita?
Wallahi baka isa ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai ma ga wanda ya isa a cikin gidan nan. Wallahi baka isa ka ƙara min kishiya ba.
Haba hajiya.
Na rantse da girman Allah duk abin da kake ji da shi ina ji da shi.
Ya haƙuri hajiya.
Ina ji da duk abin da kake ji. Ƙara wa. Aiwa.
Ki riƙe mana, ko ki riƙe ko menene, kin san dai ai ba zan baki takardar da zaki riƙa zuwa kamfanukan da za a ce an baki shaidar ki riƙa shafe-shafe ba ko? To sai na gaya miki ki riƙe mana. Da gani dai kin san ba Muwatta Malik na miƙa miki ba. Ko? To abin da nake so in gaya miki, wannan takarda ce ta saki. Na sake ki.
Sai.
Eh, sai ki je gidan da zaki zauna ke kaɗai.
Ni Amma fi sabilillahi wannan baka mun amana ba, wannan ba alƙawari ba ne. Fi sabilillahi duk abin da na maka a ce ba ka gani. Wallahi tallahi ba alƙawari ba ne, ka ci amana ta. Wallahi ka ci amana ta. To mai nake yi wanda ba daidai ba fi sabilillahi? Mai nake yi wanda ba daidai ba?
Ai ni gidan nake ma kwaɗayi wa ɗanka a cikin nan ji za ka yi kamar kana aljanna.
Wallahi ka ga motar nan da na sha'awa.
Ta ba fa abin duba. Har na hango ka a gaban motar nan.
Wallahi ga mai mota ga
Wa ga ɗin ga mota. Aka ba ka a motar nan. Wa ga zan Allah zai sa a dace. Sallah maka sallah Madina.
Yawwa.
Sai gida aiki.
Lafiya.
Ya haƙuri da mu.
Lafiya. To ma da yawwa.
Sannan hajiya.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya.
Yawa.
Da kin dai ji ni shiru to fa ba wai ƙin umarnin ki ne ba, ba kuma watsi ne da maganin ki ba, ina ta can ina furin fujiman in ga na yi tsifa na tato miki wanda in na kawo miki shi ke kanki zai samu karɓuwa a wajen ki, ke shi ma zai samu karɓuwa a wajen ki samu karɓuwa ke kanki a wajensa.
Na ban mai gadin da nace ina nema ne ka kawo? Yanzu in ban da abinka. Saboda na ce maka ina ƙasa kuma sai ka ɗauko min wannan? Gawa ta kira ai matacce ka ɗauko wannan ba mai rai ba. Baki gaba an goyo ka ka ce wani shi ka kawo min?
Hajiya, abin da na duba aka ce kakka zama mannan alkhairi, kakka zama mai hana alkhairi. Na ce to ni dai bari in dungumo saboda wannan da kike gani ma'abocin addini sahibul salati ne wannan bawan. Kin ga ko harkar neman aure ma ana son irin wa'annan, kin ga zai daɗa ɗora ki akan addini tun da ke kanki akan sa kike.
Ban ga nagarta ba a nan, ban ga kwaliti.
Waye ya san gawan fari?
Allah mahalicci kaɗai ya sani hajiya.
Kuma Allah na tuba ma, in dai lafiya ce ana neman nagarta. Ba sai an gwada akan san na ƙwarai ba.
To ba don ma wani abu ba jiya hajiya da kin kunna gidan tibin nan namu na nan nahiyar da kin ga bawan Allah nan ana gasar tsere da shi jiya shi ya ci.
Ai sai dai ya ƙare a gurin gudun amma ba a nan ba. Kai ji kulli da karma mai nagarta jinjinna wanda ni ma zan san na ya aure.
Na'am.
Ku fice min daga gida. In ba ka ba wallahi zan kira mai gadi ya kwanto mu karnuka su raka ku.
Ai haka ba ni Allah ya huce zuciyarki dan malam Abu ai haƙuri.
Kar Allah ya saka haƙura bana.
Dama shi harkar nema ya gaji haka ko ba haka ba? Kuma inna Allaha ma sabirin.
Haka ne.
Dukkan mai haƙuri Allah yana tare da shi.
Ya haɗa kuma ya ƙararrawa.
Eh, ba zan dai ba. Da yana neman inda zai faɗi ya mutu ka kawo min shi. Ai mun gawar sababi a cikin gida wallahi ba zai yi.
Ka fito?
Na fito. Ni mun game da hular kenan.
Wallahi mai gida, ni fa in ba dole ba fitan nan ma ba so nake yi.
To ni ma in ba tan fitar ta zama dole ba, ban ga amfanin zuwa kasuwan nan ba. Wallahi da sai in zama na a gida kina kallo na ina kallon ki. Aƙalla mu samu kamar wata 3 ba inda nake zuwa.
Da na ji daɗi. Sai dai kuma neman ya zama dole.
Kin ga sai a kasa bambance waye mijin waye mata. Ko? Ni ai wato ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Wallahi daga ranar da aka ce na aure ki kika zo kyau kwana ɗaya da kika a gidan nan sai nake ji kamar da tirelar siminti aka ɗora mun.
Da na ji daɗi wallahi.
To sai na dawo.
A da
Kin ce abin da na baki yayi yawa har kin ragu haka? To ba matsala.
Ba komai, a da lafiya.
Na gode, sai na dawo Allah ya.
Dillalin zawara. Zawara. Dillalin zawara ya haɗa ku.
Za ku mai dalili.
Na'am.
Gaskiya can ba a dace ba.
Haka ne.
Ka san an ce mai nema yana tare da samu, kuma Allah ya ce tashi in taimake ka. Waccan na je ba a daidaita ba.
Eh.
To ka san ai tun da nan ba ta yi ba, to kar a ce can ba za ta yi.
Eh. To.
Yanzu a cikin hotunan nan za a bani in sake darjewa.
Malam Audu, na fahimce ka. Ni wato wani abu ne da yake faruwa, Malam Audu. Din dai kawai Allah ya sa kai ɗin tawa da ka taka ta zo ɗaya ne.
Eh,
Amma da in wani ne yanda aka jarraba can ba a samu sa'an nan ba, to gani zan yi cewa kamar baka da sa'a. Amma tun da kai ne ga nan, ko in wanda za a iya daidaitawan ne zan ma bayani, in kuma wanda ba za a iya daidaitawan ba ne ma ba sai ka wahal da ni ka wahal da ita ba, zan ma bayani. Ka san ni duk abin da nake ina yi ne ina tatsan bayanai daga wajensu.
yauwa, duma-duma kuma za ta yi kyau da ni. Kai, Faisal, kai,
Saratu kenan. Ga ta nan da dirka.
ai wannan kawai, kai,
Ka ganta zan kaɗe ɗiya.
wallahi ai wannan kawai, ai, wannan ai hoton ma zan riƙe, dan kawai ta na yi mace.
Dirarriya. Ai ka sa ni wata bazawarar dariya ta zo min. Duk da ni ne dillalin zawara amma wata bazawarar dariya ta zo min. To Malam Audu, idan ba a dace ba kuma hotar kuma ka tafi min da shi.
To, yanzu abin da za a yi, ina ne gidan nasu?
Na'am. Yanda za a yi, maimakon mu tafi ɗungurungun ni da kai, sai mu yi abin nan da ake cewa cune, sai in cuna ka.
Cune, To ya
In maka kwatancen gida da komi har lambar waya ta ni ka san ai ba na karɓar hoton haka ne har lambar waya da adres full duk da su a nan.
to, to, to,
Sai in maka kwatance sai ka ɗunguma kai kuma ka je.
to ai shi kenan.
Yawwa, in dai an dai dace.
A ai kuma kakka ce.
Yawwa, ka san ko karatu ne yayi yawa ba sadaka yakan kawo hauka.
Eh, gaskiya.
Bare kuma harka ta nema ko ba haka ba.
Gaskiya. Ai
To in aka haifi lakulaku shi kenan sai a haɗa lakwikuya kawai. In mace ce lakwikuya.
to, yanzu wannan tafi da shi.
Eh. To ai wannan ya zama dole ba ma kai ba duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka daidaita aka ɗaura aure. To za rahoton nike daga nan miƙa masa kayansu kuma ba mijinta in ce mayar mata tunda dama an yi ne don haka an kuma dace. In gidan nasu dai da rufin asirinsu to amma ka san akwai babban gida akwai ƙaramin gida. Babban gida shine mai tarbiyya inda yake da tarbiyya ba ruwansa da su mu wane ne. Duk yanda mutum suka zo in dai za a samu kulawa za ta ɗauki ƴarka su ba su baka.
Shi ne gaskiyar zance.
Eh.
Amma mutane suna ɗaukar wai babban gida gida mai gate, mai mota, mai kuɗi.
A'a.
Wannan ai shi ne ƙaramin gida.
Ƙaramin gida kenan.
Yau.
To su gidansu dama yadda suke dai suna da tarbiyya kuma suna buƙatar ma'abocin addini da sanin ya kamata saboda ya ɗora ƴarsu kuma ta ɗora a ɗora daga inda aka tsaya.
To, ai an gama.
Kai kuma na san ka.
An gama, an gama, an gama.
Na san ka. Dan ma aka tashi bayani zan in ma an neme ni irin shaidar nan zan ce to fa kai ne ladanin masallacin unguwar.
Wallahi. Ƙwarai kuwa.
Kiran sallah baya ma.
Ƙwarai kuwa.
Ba ka ɓata lokaci.
Ta. Ai, wannan idan na ka amma na yi sa'a mata.
Allah dai daidaita.
Amin. Ai an daidaita.
Fatan mu Allah insha Allah.
Eh.
In Allah ya sha Allah.
Kawai wannan ni ai ina jin daga irin sallar nan ta azahar ai a gida zan ci gaba da zama. Har isha da shafa'i da wuturi a gida zan yi.
In Allah ya baka ita ba.
Eh, ai na ma ban.
To Allah ya baka.
Amin.
Allah ya baka ni ai buri na idan na kulla abin ya kullu.
Insha Allah.
In samu lada na kuma dan samu kamar.
Ƙwarai.
To Allah tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Ba komi.
To abin da za a yi.
Na'am.
Tunda ka kwatancen ya ƙi yiwuwa. Sai ka nuna min gidan daga nesa ka gane.
To hakan zai. Mu je, mu je. Da gidan dai ba.
Ya haɗa kuma ya ƙara rawa. Ya zaɓi kuma har ya ƙara haɗawa.
Amarya ba kya laifi. Zan fita, za mu fita kasuwa.
Har ban so gari ya waye. Saboda na ga da sassafe ɗoki kake safiya ta yi ka fita ka bani cikin gidan nan ni kaɗai. Kowace amarya yanzu ai burin ta take ta zauna ta da mijinta su kai har 12 bai fita ba, amma kai 7 mai kyau ka huta.
Eh, to, idan yana kasuwa ko kuma in baya kasuwa. Ai ina so ki gane cewa daga lokacin da na baro shago na zauna aka kule na tattara kubobi na na tattara na zuba a jaka. Tarkato uwar kuɗi na to gidana, to ina gida bana bacci. Ya kamata ki gane cewar kar ki haɗa zamana a gida da wanda cewar ba sana'a yake ba. Ni kuma ina so ki gane ƙungurmin rikakken kasurgumin ɗan kasuwa ne wanda nake kirgawa kuma mai saye da sayarwa. Saboda haka in a matsayinka na wanda Allah ya baka arziki kake ɗan kasuwa nake ɗan kasuwa, dole sai na lura da suwaye suke ƙarƙashin dukiyata, ina kula da su, ina kirgawa. Tarkace komai in ƙirga, na ware komai, na shirya komai, sannan in baro komai in taho gidana saboda ina ƙaunar matata amaryata. Amma ina so ki gane cewar idan aka tashi a shago na kule na tattara kubobi na guri guda, zan ƙirga 'yan ɗari, 'yan naira dubu dubu farare daban, 'yan ɗari biyar biyar su ma daban, 'yan ɗari biyu biyu jaka jaka su ma daban, 'yan naira ɗari ɗari daban, sannan 'yan zobiya zobiya su ma, har a zo kan 'yar Murtala naira 10, 'yan biyar biyar su ma sai na ware su, sai in samu jaka, sai in tattara, sai in danna, sai in zuge zip, sai in ɗauko kuɗi na sai in
To yanzu shi shago sai ka zauna har 12n dare baka.
Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da kika ga na yi dare, kasuwa ce ta yadda ake so. Kuma ina so ki gane cewar yanda nake da yi ƙoƙari da ƙwazo akan kasuwa ta, haka nake da ƙoƙari da ƙwazo akan gidana. Da abin da kike so ina son sa.
Duk abin da nake so.
Abin da kike so ina son sa.
Tabbatar.
Ko menene ina so wallahi.
To shi kenan, yau ka zauna cikin gidan nan daga ni sai kai, ka ganni na ganka mi zaman mu.
Banda wannan. Banda zama a gida. Amma da abin da zaki faɗa bayan wannan zan amince. Zan je in tafi. Ke dai ki addu'a.
Kace yanzun nan ka ce duk abin da nake so shi kenan.
A'a. Wannan gaskiya ne.
To ka zauna a gida an ka ganni.
Da abin da kike so ina so. Ke ki haƙuri. Ai na ganki kin ganni. Na ganu kuma ke ma kin ganu. Amma ki ƙyale ni je kasuwa. Yanzu tana nan layin nan babban shago na ana nan an yi taron gangan ko sai na je na buɗe za a shiga shagon. Ki haƙuri sai Allah ya dawo da ni.
Ubangiji Allah ya tsare.
Yawwa, to kin ga masu wannan ɗan garbati. Yaya ɗan garbati? Ke in ku sauke iya suga za ku sauke. Ke in amarya sai Allah ya dawo da ni. Ka gane ko? Yawwa, gishiri ɓangaren sabulai.
12n dare. Asuba mutum ya.
A Hajiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wallahi labari na ji kina ƙasa. Shine na zo in gwada sa'ata.
A hakan? Kai dan Allah ka ƙare wa kanka kallo mana. Ka yi sa'an kakana fa, me kake nufi?
Ita rayuwa ana gina ta ne akan abin da ya kamata.
Dillalin zawarawa.
Ai duk inda babban mutum yake, shi ne yake ririta mace a matsayinta na matarsa.
Kai makaho ne ko ba ka gani ne?
Da idona.
In ka ƙare wa mutanen kan titi matan da suke zirga-zirga a titi, ai ka san macen da ta dace da kai. Ni ban dace da kai ba, ka gane ko? Ina so ka fita daga idona na rufe, in ba haka ba wallahi sai in maka rashin mutunci.
Idan na fahimce ki, ku kun fi son mazan da za su zo masu abin hannu Wanda za su wulaƙanta ku, su tafiyarsu, su ƙi kula ku. Yau ina Abuja, gobe ina Ingila, jibi ina London. Haka kuke so ko? Amma ai sai ka dubi mutumin da zai ringa baki kulawa kullum kuna tare. Shi ake so.
Kaga, dan ina bazawara ba shi yake nufin na rasa miji ba, ka gane ko? Ai macen da take ajin ka ka sani tana nan mace ajin ka ka sani, ka san ni ba ajin ka bace. Yau dubawa nake ina tantancewa, ina so in zaɓi wanda ya dace da ni. Saboda ka aje a rufo mun kura da fata akuya. Ka gane ko?
Wallahi wanda ya san darajar dambu shi yake yaɗo mai ya zuba masa.
Allah ko?
Allah kuwa, kar ki je garin neman mai abin duniya ki faɗa cikin kogin da na sani.
Wallahi wallahi ko a titi ka nuna ka taɓa sani na, wallahi sai na maka rashin mutunci. Kana ji na ko? Ka dubi kanka tsofai tsofai da kai, kayi sa'an kakana, ka zo yarkace yarkace da kai, zaka zo ka ce wani kana so na. To wallahi ka fita daga ido na a rufe. Ka ji na gaya maka. Ba na son rashin mutunci. Ja jikin ka ka wuce ka bani.
Wallahi ni dai ina son. A kin ga. A'a. Yanzu namiji kenan in ba shi da kuɗi kuma shekaru suka ɗan tura yana cikin la'ila haƙula kenan.
Dube.
Wallahi sai na sake dawowa don kuwa ba zan bari wannan damar ta wuce ni.
Zawara, dillalin zawara ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara wayo shi.
Ba Allah lafiya kake zaune a nan gurin?
Ni ma na zo na gwada sa'a ta ne.
Eh, ka gwada sa'ar ka kamar ya aiko ka kai?
Ba aiko na aka yi ba. Kawai dai na san tun da kin gama idda na yi tunanin ba za ki zauna ba aure ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai zan aura kamar ka kai?
Ai abin dace ne Hajiya. Kin san sai an gwada ake ganewa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni kuma dan na gama ta gama lalacewa ta har ta kai ga haka. Shikenan kuɗin ne kai da Allah ku ci gaba mutane.
Shi fa arziki kashi ne, ba wanda ya san inda yake takowa.
Ni ba daga ganin arzikin Allah ne ibada ba rawa ne yaban ba. Kai kuma da kake a hakan ai ba zakin Allah kai ya hana ka ba. Dan haka shi yake ban kayan shi. Fice min daga gida. A haka ba wallahi zan sa mai gadi ya fito ba karnuka. Wai da ka ta ba tambaye ka. Me dalili ne ya turo ku koko kai ka ba kanka shawara da kanka ka shigo nan?
Ba wanda ya bani shawara, kawai tunani na.
Tabbas zan buƙaci aure amma ba da irin ka. Don haka ni ba irin ka nake nema ba. Za ka fice ko ba za ka fice ba? Ni bai ka ba.
Zainab matashi ne.
Da Allah fice ka ba mutane.
Ba matsala Hajiya, Allah ya tsananta rabo.
Ai ko rabon nan babu shi. Kuturu ba da ya kira baturiya haka ya ce ko Allah ya tsananta rabo kuma ya san ƙarya ake babu rabonsa. Mutane shi kenan su mai da ni in kare da doki kuma sai in nemo jiki in zo gona. Kai. Subhanallah.
Zawara ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa.
Banda ma shirme irin na yaran zamani. Dattijan ba su ne suka fi sanin darajar matan ba. An zo kina wani cewa wai ke ni sa'an kakanki ne. To in ma tattaɓa kunnen kakanki ne ni, ai dai aure aure ne ko?
Na ce a ce ba ta nan.
Ba ta nan?
Eh, ita ta ce a ce ba ta nan.
Ita ce ta ce a ce ba ta nan? Na gode. Ai wallahi ko yau ina nan. Duk ki gama abin da zaki. Ko bacci zaki ki yi, ki kwanta ki tashi ina nan. Za sai na daɗa gwada sa'a. Su fa abin da ba siyansa ake ba, sai ma za ki zo gurin. Tab! Wallahi yarinyar nan, ni dai ba zan daina gwada sa'a ta ba.
Ko bacci zaki, wallahi ki gama baccin ki fito ina nan. Ba sa ganewa. Sun fi so kawai su auri wanda zai tafi ya ƙyale su su ta sakarci a gari, su ta gararan ba a tsakar gida. Mu kwa irin musamman Nero kullum muna tare da su. Yarinyar nan yanzu da Allah zai sa in same ta, ai da kakata ta yanke saƙa wa. Nani sunan wani ɗan bal. Ki gama tsaf. Ai, ai.
Biya. Biya. Ina cikin.
Fita za ka yi ne?
A, Balarabe ne jiya mun waya yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan 1,000 ne ba yawa.
Na menene yanzu?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin alawa, kin san ku mata da ƴan siye-siye, ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi ki ƙara.
Gida ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1,000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan yi matata abin da ya kamata.
Wallahi ka karɓa, in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yi.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka, amma dai riƙe 500 ba.
To mai gida na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Ina zuwa.
A da lafiya.
Malam Jibril Lakula kuma dalilin auren zawarawa.
Wanda ne mai suna da inkiya mai daɗi.
Yawwa, dama Allah ya kaddara za mu haɗu. Kaɗan ya hana in bi ta baya can da niyya na in zaga ta bayan gari.
Eh,
Yadda rayuwar nan ta kasance in zaga ta bayan gari ka ji an buɗe ni kif.
kana da gaskiya.
Bari in shiga.
Ai harkar shi ka kula da kanka ma ya fi ka ce a kula da kai. Saboda dalili kaga Allah ya ni za mu haɗu da ni da kai kan kai. So na nema in saɗaɗa da ta wajen gari kawai in fita in je inda za ni dama zuwa wajen wata bazora zan yi in karɓo hoto.
A Malam Jibrin, wani abu ne dama yake tafi da ni.
Na'am. To, wani abu ne ya faru?
Wani hanzari ba. Akwai gori ake min, an gaji da ciyar da ni, in yi zuciya ne aure ga to wannan abun kura ta kai bango. Ya cancanta dama in neme ka yadda ka saba haɗa auren rayu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shahara aka wannan layin. Na ce zan zo in kawo bana gurinka a taimaka a duba mu wacce za mu zanna da ita, wacce ta dace da ni. A irin zawarawan da kake kawo mutane.
Wannan ni shiru dama nema, amma na san dama za a zo wajen. Zuba ma ido ne in ga hankalinka. Ai kai ma ka ɗibi lokacin yayi yawa. Kana zaune ba aure a wannan ƙarnin. Yanayin da yanda zaka ga nan da nau garau garau ma ya ƙara kuɗi. Masu taliyan yara ɗin nan shi ma an ƙara masa kuɗi. Sai ka ji ƙwaya biyu an ce maka 400. To kare da Allah sa kai wannan tunanin. Ni na tabbatar maka da cewa duk inda zan shiga in nemo maka sai ka
A'a a'a.
wata doguwa za ka laluba a cikin wannan alban ɗin.
Ba doguwa nake buƙata ba. A ba sai ka buɗe min nan ba, kai da a ido ka sani ni ba wacce za mu aure kwana biyu uku mun rabu ba. Ta zo tana mun gori na taimaka na aure ka, ka duba ba dama dalilin mai dalilin auren zawarawa ne na aure ka. Wacce za ka nemo min daidai ni ba za ta yi gorin na taimaka maka ba, na taimaka mata, sai dai mu tare mu rufa junan mu asiri mu raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Yawa, wacce za ta iya haƙuri da daɗi da ba daɗi, ko ba haka ba ne? A jima a daɗe ana yi sai gaskiya ai. Yawa, in ka fahimce ni ka gane abin da nake nufi kenan.
An gama.
Yawa.
Ka kawo kuka gidan mutuwa.
Yawa, da Allah da an samu ka sanar da ni wata zan zo a ƙanƙanin lokaci insha Allah muna daidaitawa ka ai wuf a ɗaura aure.
Kuma an Ka san ni ɗan shaf shaf ne.
In ana samu ni buri na in ga an kulla auren nan. An kulla an shiga daga ciki.
Gaskiya.
Na samu ladan da zan samu ne.
Gaskiya.
To wannan ka bani aiki ne ni a tunanina, amma ni kuma a gani na ba aiki ka bani. Ko ba a ƙasan nan ba, zan shiga birni da saƙo, lungu da saƙo in lalubo ma, ko in shiga birni da karkara in lalubo ma. Irin kalanka in Allah ya so ya ta.
To Allah ya
Amma ka ɗan bani lokaci. In kuma Allah ya sa na samu a ɗan tsakankanin nan, to zan zo in samar da kai in mu mu tafi.
ba matsala. To Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya sa a dace.
Amin amin amin.
A ƙanƙanin lokaci ma.
Ni kaina na fi son ka zauna auren, amma zama a hakan yanzu fa wallahi zama haka ba daɗi.
Yawwa, aba. Ina zama haka zai yiwu.
Ba komi ma da Ana samu na sanar da kai.
Ya sa mu dace. Samu ka sanar da ni. Samu ka sanar da ni.
Ba komi.
Yawwa.
A huta lafiya.
Madalla.
A huta lafiya.
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa.
Amarya. Ai wato maganar nan ta tsuma ni. Maganar nan ta tsuma ni yau wasa daidai. Maganar nan ta tsuma ni. Al'umma ai dole sai dai amarya. Ke dai ba ki da dama. Ba ki da dama kam. Da albarka. Amarya kenan. Kuma in dai akan miya ne ba ki da na biyu. Shirya miya dai kam. Kuma akwai wata magana da muka yi da sarkin noma kwanaki. Na ce Allah ya taimaki sarki, sarkin noma, duk gonar da ta kai girman gona in dai ba ta da yakuwa ko karkashi ko alayyahu ko kuɓewa, to ba ta kai gona ba. Da sarkin noma muka yi wannan magana. A amarya, akwai wani abu. Ina zuba lauma na tsaya na yi tsayi na yi cak, na duba na yi nazari na yi tunani. Ni dai na san girkin nan kamar ba nama.
Eh, daman na yi ne daga aljihu saboda in kyautata ma in faranta maka rai.
To Allah ya saka miki da alheri.
Saboda na san kai ma'abocin son nama ne.
Wannan gaskiya ne. A yanda kika san wanda muka zauna dandali ɗaya da kura, haka nake son nama. Wani lokaci matan aure sai su rinƙa ƙetare hanyar da za ta kai su aljanna a zaman aure. Irin waɗannan a yi dabaru a rarumo nama a zabga maka shi a miya su ne hanyoyin da suke kai matar aure aljanna. Biyayyar aure. Amarya.
Na ce ko za ka iya min wani alƙawari guda ɗaya?
Musamman in zabga loma in ji kunne na kamar zai tsinke ya faɗo ƙar. Ni ba abin da zaki nema ban miki ba.
Tabbatar?
Insha Allah. Ba makawa sai na cika shi.
Yawwa.
Mm.
Dama magana ce akan ba na so ka ƙaro wata mata gidan nan. Na daga
Ƙarya kike yi. Kya so na yi.
Ka ƙaro
A nan ƙarya kike kuma a nan. Ƙarya kike yi a wannan maganar. Domin babu yanda za a yi dan na zabga loma na yabe ki kuma ki zo ki ɗora ni a kan layin da ba zan bi ba. Wannan hanyar da kika ɗora ni ba zan bi ta ba. Saboda kurin a'a shikenan. Daga na yabe ki ko a kuskure ne na yabe ki. Kin yi miya ko na yabe ki shine kika ta nan kika bujuro. Ya zan ki karo aure? Ai duk lokacin da na gaji da wannan zaman kaddarar, ƙara aure na zan yi tunda Allah ya min wadata ina da kuɗi.
Anya zaman ƙaddara.
Ina da yadda zan yi, na gaya miki.
Zaman ƙaddara.
Zaman kaddara ce. Babu yanda za a yi dan na zo ina yabanki kuma ki zo ki ɗora na hanyar da ba zan
Zancen ka na cikin zuciyarka na wato zaman ƙaddara ka zauna kana sharholiya.
Zaman kaddara ne. Na yarda da wannan.
Ka zauna kana cin tuwo, ka rarrashe kana cin abinci na ya ka ce ni ce zaman ƙaddara, za ka ga ƙaddara idan ka za ka ga
Ni dai kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya. Ai saboda na yabe ki akan girki ba zan ƙara aure ba. To nan dai ba ki ga min daidai Kai? Ɗan Sadau? Wanne? To, to. A'a, kaga. Da abin da ka karɓa suke rubuta. To kuma za ka karɓi kwanon shinkafa ni za ka doko waya? Wanda suke gurin ba za ka gaya musu su yi maka lamuni ba? To wallahi ba za a baka ba, ba za a baka ba. Kar ka sake kirawo ni. Aikin banza. Mugu ne wannan. Ke yanzu saboda tsabar rashin tsoron Allah har tsoron na kan kar miki kishiya sai na yi. Wannan sa wajen nake ƙunta.
Ba ni hulan nan.
Gashi.
Yawwa. Masha Allah.
Ka ga da ka ƙara kyau kuwa.
A haba. Ai ban ma yi kyau ba, ban ma san ina da kyau ba da na yi aure.
Allah.
Ya kamata tunda aka yi bikin nan jama'ar da suka zo suka taya mu hidima aka yi harkar arziki in fita in musu bangajiya in musu godiya da Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba ne?
To, dan Allah in ka je kar ka zauna a majalisa. Ka da da wuri.
Haba amarya. Dama can da bani da aure ina tuzuru. Ban tsaya na bata lokaci a waje ba bare yanzu ina da nauyi ya hau kaina na zama babban mutum. Ki kwantar da hankalinki. Ki bani minti 30 kacal in Allah ya yarda zan je zan yi wa mutane godiya in dawo. Sannan bugu da ƙari me kike buƙata in tafi miki da shi?
Bana so.
Ko aka miki kaza?
Ta ce ma ka taɓa mu gama ci ba me.
Ayya amarya, na ce ai gashin hannu. An kawo miki gashin inji. Kina ci kina rukukus rukukus ba za ma ki san lokacin da kika tauna kashin ba. A kawo miki zabuwa to gashin inji.
Bar shi kawai.
Ba abin da za a kawo. Ba kya buƙatar komai.
Dai burina ka je lafiya ka dawo lafiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka.
Amin.
Da a ce duk mace tana yin mijinta haka me zai sa mutum ya sha'awar ya fita titi ya ga wacce zai aure kawo.
Kar ka fasa min kai.
Haba.
Mu je in raka ka.
A'a, ba na son baki wala. Ki koma cikin gida ki alola ki na fulful ki ci gaba da addu'a. Allah ya buɗa mutunci, Allah ya hore wanda bai da shi.
To shikenan.
Ke kuma Allah ya miki albarka.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Yawa.
To ku daina zama na gida ku yi zama. To ku daina zaman kashe wando.
Anti Zee, ina cikin wani hali. Kin ga mutumin nan tun da ya fice tun safe bai dawo ba, babu abinci babu kuɗin cefane haka ya fita na bani tun ɗazu ciki na yake ƙugi. Kai Anti Zee, Allah dai ya fidda aya a rogo wannan aure dai wannan aure ina ganin ta kaina ni kam. To Anti Zee, ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gashi nan ya dawo, zan kira ki anjima. Shigo zan kira.
Alhamdulillah.
Yanzu fi sabilillahi mai gida wannan adalci ne? Ruwa kake sha ma kana gyatsa tun da ka fice tun safe daga gidan nan ka banni babu abinci ba kuɗin cefane, yanzu wannan adalci ne? Ka je ka yi ɗag da cikinka ka zo kana shan ruwa kana gyatsa?
Wani abun sa ido a ruwa. Yanzu ke tunda na fita ba za ki iya dabara dabara ki ci abinci ba? Ba ki ci komai ba kika nufi?
Dabara? Ta yaya zan yi dabara? Yanzu inda adalci ruwan da ka shigo da shi ma guda biyu za ka siyo na ɗaya naka ɗaya. Amma ka shigo kana ta gyatsa sannan ni kai tunanin ma a wanne halin nake ciki ko a jikinka.
Kin ga kake min sharri ba wani nag da na yi tsire tsire na ɗinka shida na samu na ci nake kora ruwa.
Tsire to ina nawa tsiren yake fi sabilillahi wannan adalci ne?
To ai ke ki gode Allah. Ai ke kulba ce. Ko ruwa kika sha sai kin ji kina kumbura.
Ka ji tsoron Allah.
Kin ga fa irin nake cewa miki kalle ni ba nama. Ke ga kike haka.
Ka ji tsoron Allah.
Ko ina cikin masha Allah.
Wannan abin da kake yi ba adalci ba ne, ka ji tsoron Allah. Tun auren namu ba inda ya je ka fara min irin wannan abubuwa.
Kin ga abin da nake so da ke. Sai ki daga murya makota su ji ko wani abu. Ni zan fara sama ni kwanciya ta. Kowa ya zo ki ce masa bacci nake yi. Kin ji ko?
Bacci kake baka ta nima ciki na tun ɗazu yake ƙugi yana min.
An aure.
Wallahi na je da na je Lissafin me ma ya kamata in siyo. Tun lissafi na ya ƙare. Kin san ni ma abocin gurasa ne. Kawai gurasa ne ta burge ni, ba abin da nake so in ci da rana sama da gurasa. Shine na siyo ta na kawo dan a yi min ban da shi.
Ba ni nan ka gani, ina ma fi ka cin gurasa.
A'a.
Riƙe kofin.
Na riƙe.
Ba zan yi wasa da wannan ba.
Dan in dai da gurasa za a yi min ban da shi zan iya kwana 30 ina ci. Ba za ta gundure ni ba.
To shikenan, ba matsala.
Yawwa, da Allah a yi a tsaya a ƙayata shi. A yi wadda zan ci na yi santi.
Ba matsala.
Kar kuma ki ji na ce na yi santi ki kama min dariya. Yanzu dai ba wannan ba. Ba wani abu da yake buƙata wadda za a kawo wadda za ki harhaɗa ki ƙara na kayan haɗi wanda babu sai ki gaya min.
Ba komai. Don ina da komai da aka kawo ni da shi.
Allah ya ƙara annabi daraja. Da daban da aure a wuni nawa nake ci a cikin ciki na, amma yanzu ɗan abu ƙalilan da na saya na kawo sai na ce da na bari a ce ai na jiya ma bai ƙare ba. Auren ni'ima ne. Wanda bai ba Allah ya bashi ikon yi, wanda ya kuma Allah Ubangiji ya hore mar abin da zai ci da iyalansa.
Amin.
Allah ya miki albarka. Wani hanzari ba gudu ba. Kin gani nan? Ban hana mutane su zo gidan nan ba, ƙawayenki da ƴan uwanki, amma a kiyaye ba na son a rinƙa ɗauko magana maƙwabta ana kawo gidan nan. In an zo miki da shi mijinki ya hana. Magana in ba na shawarwari ba ne, yaya za a yi ku zanna lafiya ku yi mazajen ku biyayya da iyayenku? Yaya za a yi ku cire hakkin maƙwabtaka? Ba na son a min taro a gidan nan. Kuma da kin ji maƙwabta wanda suke buƙatar taimako ba sai sun faɗa ba, ki sanar da ni a taimake su.
To shikenan.
Kin ji ko? Yawwa, a kiyaye wannan.
Ba matsala.
Ban gaya miki ba, Allah ya saka Hajiya Maryam Fantimoti da albarka. Kin san a hidimar auren nan kwandala ban kashe ba? Baya goyo marayu, uwar marayu. Ita ta yi komai. Kin ga wannan gidan? Duk girman wannan gidan ita ta gina mu.
Ba dai uwar ɗakin nan taka ba.
Ita dai da nake gaya miki, Ubangiji ya shige mata gaba, Allah ya mata jagora, Allah ya kawo da idan magauta. Yau Allah kuma ya mayar mata da alkhairan abin da take. Yau Allah ya ji kan magabata. Hajiya Maryam Fatimota, idan Allah ya kawo ƴa mace, in mace ta fara zuwa ta kwara zan mata. Sai dai fa ki haƙuri. Yawwa, ai Fantimoti ba abin yasarwa ba ne. Yanzu dai shiga ciki.
To.
Zan dan yayo shayi shaka mun gurasan nan dan fara abin dan hanji na warware. A'a. Ai gwara hanji na dan fara warwarewa.
To shikenan ba.
Yawwa, ki bari ko zuwa an jima ne ki haɗa gurasa.
Ina jin to ina jin ki ake ciki.
Yanzu fi sabilillahi tun ɗazu nake maka magana ina ce ma zan je gida, zan je na gaida mahaifana.
To an yi na iyayenki yanzu zaman da muke nan bai shaki ba.
Mai gida, tun nan fa ka hana ni na je gidan ƴan uwana. Gaba ɗaya ka yanke mun zumunci tsakanina da ƴan uwana. Mahaifan na a ce ba za ka bar ni na je na gansu su ganni ba fi sabilillahi.
Ni ba aka ce ki bi. Ce aka ki bi mijinki sau da kafa ba wacce aka ki bi iyayenki ba. Ni ne aka ce in bi iyayena amma ke tun da Allah ya sa na aure ki to kin zama mallaki na. Kuma aljanna ki na ƙarƙashin kafa ta in na taki ke da aljanna hira ki hango ana shiga.
A ce ba zan je na ga ƴan uwana da iyayena ba, haka ake yi?
To kin ga kin ja kanki matsala ma yanzu in na fita rufe gidan nan zan yi saboda ni ba na son santiri ba zai yi ba a yi ta min shiga da fice shiga da fice ta rufe da tsora ki a kai a zo a rushe shi lokaci da ba zai yi ba. Kuma ciki da Allah. Da Allah kuma ciki. Kuma sa
Wannan ba adalci ba ne, Allah yana.
kuma yanzu wannan kayan ke fita wata iska zai gani ya kai kara ni ta kallo ni don a yi ta min buge-bugen ƙofa. Ni zaman ki a nan ni na san me nake ji. Ni na san me nake ji. Na gode maka.
Allah.
Hello, Aunty Z.
Albishirinki. Anti Z, wallahi ina tunanin wannan mijin ba irin na baya ba ne.
Ke kin ga yadda yake rikita ni, yake wani abubuwa na ce to.
Ina. Ai in gaya miki ni yau tun safe na so ki zo kaji uku in gaya miki Anti Z ya zube min su in gaya miki na rasa yanda zan da su. Na ce wayyo Anti Z da ta zo da safe ai da ta dan kora ita ma.
Wallahi Aunty Z. Yi, ke kin ga yadda yake mun. Aunty Z, bari za mu yi waya. Zan kira ki.
Sarauniya kenan. Sarauniya. Farin wata sha kallo.
Sannu da zuwa.
Farin wata kike sha kallo. Ai ina ta sauri saboda na biya ta rumfa ɗan gara ɗan ladi mai nama. Na ce to ba mun waɗannan. Zaɓa min.
Mai gida,
Ana zaɓa na ce a yanka na amarya ne.
mai gida, me zan ƙara gani?
Ke dai kawai.
Mai gida, banda kajin da ka kawo su ma suna nan ajiye ba a cinye ba, kuma yanzu ka kuma ƙarowa.
Ai biki sani ba. Ina zuwa daman an ƙare gashi. Kin san ni a tsire na fi son wajiya.
Ko mai gida?
Alƙur'an wajiya. In dai baka ci wajiya ba, baka san tsire ba.
Ko mai gida?
Eh.
Gaskiya mai gida ya kamata.
Kina da aji. Yanda kike ɗiban tsire ne kike zuba min a bakina, Allah Ubangiji ya sa a zuba miki lada haka.
Amin, amin mai gida, amin.
Allah Maɗaukakin sarki sa a zuba miki lada haka.
Amin, amin mai gida. Cinye in ƙara maka.
Kuma wato wajiya. Wato duk mutumin da bai auri mace da take son sa ba, ba zai huta aure ba.
Ko mai gida?
Ka auri wacce take son ka, kai ma kana son ta, to shine za ka huta aure.
Alhaji Haru gwamnati. Alhaji Haru, yau kai ne a ƙofar gidan nawa, kai da kanka Alhaji Haru, maimako in ma son gani na kake ka ce in taso in zo duk inda kake Alhaji, zan zo ka isa. Ni ba na rai ba na mai ta halarci Alhaji. Kuma Alhaji sai ka ɗungumo ka zo Alhaji.
Gaskiya ne wannan.
To ya gida al'amura?
Alhamdulillah mai Alhamdulillah.
Ya iyali, ya kuma al'amura? Ya mutan gidan? Ai ran nan ina tsaye na ga yaron nan su Hamu, ya yaro naka Hamu.
Eh.
Da yaron nan da ƙaninsa Bandau.
Ja'iri na ana sa wannan hula.
Sun ɗau hanya za su tafi makaranta.
Eh, na ana sa wannan hula na sallah yaƙi. Wai ya ce abba ya saboda rana ne nake sa, na ce a kai dai talla yan siyasa kake, sai ya ce a ba talla yake. To yau wannan ce abin da ya kawo ni. Sunan nan naka dai na Malam na
Mm. Eh.
To wannan in ce ta dalili ita ta kawo ni.
Alhamdulillah, ko ka ce dillalin zawarawa. Ake Alhaji na fasa gari, na kara da birni da ƙauye kenan.
Ka san matata wacce ta rasa ko?
Allah sarki ake. Allah sarki.
Allah ji kanta ya gafarta mata.
Lantana ba Allah gafarta mata.
To tun bayan tafiyarta dai.
Ai Alhaji kayi rashin mata. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Abin da yake faruwa nan shine guda ɗaya. Tun bayan rasuwarta nake ta ƙoƙarin ga yadda zan yi in mai da gurbinta. To Allah cikin hukuncinsa kuma ka san ba mu da lokaci saboda yanayi na harkoki na kasuwanci.
Haka ne Alhaji.
To saboda haka yau ɗazu kawai nake tunanin tunda ina da mai dalili kuma muna mutunta juna, me zai hana in yi maka magana?
Haka ne Alhaji.
Ita wannan ta gidan to na ga ya kamata in samu mata abokiyar zama.
Kuma da in dai ka saba da mace biyu ɗin nan, to fa in baka cika gurbi ba sai ka ga rayuwa sai a hankali.
To don haka sai na tako takanas ta Kano.
Sarki.
Eh, sai na ce bara in zo in same ka in ga yadda za a yi a samo min wata 'yar.
Allah sarki Alhaji. An gama. Alhaji ina da irin ka fa. Kalanka Alhaji, in kalanka kake so ina da su sun kai uku cikin wannan kundin.
Kai da Allah bar wanga batu da Allah wani. Allah ta kuma.
To irin daidai wannan na san za su yi maka Alhaji.
Ana gaya maka nemo sandale ya saka magana yarinya ya saffa saffa.
Alhaji akwai. Na fahimce ka ka fi son a to bazawara ko budurwa.
Wannan kuma na baka zabi amma ka san bana son mai danyen kai.
Alhaji to in dai haka ne bazawara za a sama ma, ina da su. Wanda ta zaunu Allah bai kawo mahihini ba, kullum jira ake Allah ya kawo. To ita ce in Allah ya sa ta samu kulawa. Don yanzu wannan da nake son in nuna ma hoton, in Allah ya sa an daidaita ta ku ta zo ɗaya. Ita matsalar ta mijinta ne yawan tafiye-tafiye. Ka san mata suna son su mazajensu su je su dawo suna kallon kayansu. Kan kai kanka Alhaji sai tema. Duk da daidai aka ce daidai wani karkataccen wani.
Malam laku
Allah taimaki Alhaji Haru.
mai dalilin aure.
Allah taimake ka Alhaji Haru.
Wannan ta dama zubi
Ta yi mako? Zubaida ke. Zubi eh. Ga ta Zubaida gashi ta zubu.
kai me labarin ta?
Labarin ta miji ta samu. Mijinta na farko matafiyi ne. Su kuma mata mafi akasarinsu ba sa son mazajensu su yi dogon tafiyan nan ba su dawo. Suna son duk inda suka motsa su rinka ganin mazajensu kusa da su. A fita a nemo a kawo. Ta Allah. To ya kake ganin wannan Alhaji Haru?
Na ciki.
Zan kai ka.
Har gidansu.
Yanzu za mu je?
Alhaji Haru, ai yanzu fito wannan ni fa kaga Allah Allah nake gari ya waye. Yanzu ba duk ma ka duka kosan mako ba da sai dai ka ta bugawa ka ji ana cewa ba nan ba nan. To ka san in gari ya waye Allah Allah nake gari ya waye in fantsama.
Amma tambaye ka. Kana da tabbacin cewa ba ta yi aure ba?
Ha ba Alhaji, inda an mata aure da kaga na zara hoton. Ai ni duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka tsaya aka yi to zara hoton nake. Shikenan tunda ta samu wani shikenan shi kuma in ɗora wanda kuma suke neman Allah ya kawo musu.
Shikenan. Abin da za a yi. Nan da yaushe zan jira ka?
Yanzu ina da contact ɗinta, ina da lambar waya. Ai duk wanda zaka ga hotonta a nan to bayan adres ɗin gidanki gidanku in maka na bature akwai lambar wayarta.
San fa ni ba ɓata lokaci.
To Alhaji, ai kai mutumin arziki ne, kai ba yaro ba ne. Ai wannan aiki ne na yara.
A'a, ina magana. Komai dunkulewa za a ba su tamanin kawai.
Alhaji, Alhaji in ba dai ka canza ba ne sanin halinka da ne ai ka kayan ɗaki ma kai kake musu.
Sai dai a ji a shafa.
Ko yanzu ka canza Alhaji?
Laku laku mai dalilin.
Allah ya taimaki Alhaji. Ai ni na fi ka farin ciki da Allah ya sa.
Laku laku mai dalilin.
A wuri. Allah ya taimaki Alhaji.
Ka taɓa zuwa um?
Umara wallahi ina dai ganin ana ta posting kuma kullum buri na addu'ar da nake in na yi sallah Allah ya kai ni. In je in ziyarci manzo sallallahu wallahi ban taɓa zuwa.
Ba ka taɓa zuwa umara ba? Idan komai ya daidaita.
To Alhaji. Alhaji. Alhaji.
Idan komai ya daidaita.
Alhaji.
Umar bana.
Eh.
Umar bana.
Eh.
Umar bana.
Ina jin ka. Wahdahu la sharika lahu. Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ina jiran ka.
To shi kenan an gama Alhaji. An gama Alhaji. Ai ni kuma duk yadda zan yi in ga Allah ya tabbatar da wannan auren sai na yi. Umara a wannan karnin Alhaji. Aikin haji ana son ya gagari al'umma amma dai arzikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai mun je gashi za a yi mun kilan umara.
Ban gane haka ba. Kada ka guda nawa kake buƙata? To bari za a samo ciku kamar guda 12. A Sarki Hussaini sarki kiran azurfa za a kaiwa. Eh to turo mai account number ɗinka sai turo ma kuɗi a so zabi kamar guda uku. Yawwa sai a je a gyare su kasan ruwan shayi sai da nama. Eh sai da nama. Eh ba za mu biya masa ba shi Sarki Hussaini je ya cika cikinsa da maiƙo ya zo ta danna mana wani. Yawwa turo account number. Ki ce kina nan. Ta zan yi.
Ta za ka yi ka fita ka je ina. To wallahi yau ka ji in gaya ma komai ya ƙare a cikin gidan nan yau sai ka sake ni sai ka ban takarda ta.
Subhanallah saki.
Saki.
Kina cikin hayyacin ki kuwa?
Ba na ciki.
A na ga alama. Ai gidan nan yadda aka shigo da ke haka ai kin shigo kenan. Ai zuwan sojan fitar kayi kin san auren soja? Auren soja ba a rabuwa.
Wallahi baka isa ba ko me kake ji da shi ni ma yau ina da ji da shi.
Anya baki fara samun matsala ba kuwa? Ko kina shaye-shaye ne?
Ai da can ban fara shaye-shaye barbare ta naka ce na fara yanzu. Da can ban yi ba ina da ra'ayi ai zan yi.
To ina ga watakila ƙawayen banza sun fara kawo miki ziyara. To bari ki ji in kina magana saki ki daina. Saboda wannan ƙofar yadda kika shigo kin shigo kenan. Saboda ni da ke mutu ka raba.
To wallahi bari ka ji in gaya maka ka taro man kuma yau kai a cikin gidan nan wallahi ba kai ba kwanciya hankali a cikin gidan nan. A daren nan yau ba za ka yi bacci kalau a gidan nan ba. Tun da gaba ɗaya na gama karantar ka. Ba ka sauke gaba ɗaya nauyin da Allah ya ɗora maka na aure a kanka sai dai ni in sauke naka ko ba na so ko ba a son raina ba sai na sauke naka. To wallahi baka isa ba sai ka sake ni yau a gidan nan.
Kin san me nake so da ke? Ki bani hanya ko in yi tafiyar ruwa da ke. Yawwa dan ni in tafiyar ruwa da ke zan yi jinya ba laifi ba ne. Yawwa saboda haka abin da nake so da ke ki bani hanya na wuce salin alin in ba haka ba wallahi zan yi jinya. Bani hanya. Za ki matsa ko sai na wuce da ke. Za ki ciki ciki.
Wallahi ka taro man da ni kake. Wallahi ka taro man kai da zaman lafiya a cikin gidan nan wallahi a rufe shi ba kai ba zaman lafiya. Yau ba za ka kwana a gidan nan lafiya ba na rantse da girman Allah yau sai ka yi kwanan cikin bala'i. Na rantse da Allah.
Kakki da mu. Ronaldo ne. In dai match ne to Ronaldo ne ni nan. In dai match ne tare ko to ni Ronaldo ne Ronaldo kin san Ronaldo ko? To Ronaldo kenan dan gatan Manchester ni Ronaldo ne. Ya hau sama ki kwance ki.
A cikin zabi na zan kawo miki guda ɗaya. Kwantar da hankali ki. Ai na san buƙatar ki. Kai. Sai har baki da hankali. Na san maganin ta. Zabi zan kawo mata kaman guda biyu. Kawo madara in je in so madarar nan mai kauri. Eh, kar ki damu. Mai nake ji.
An Alhaji nan ne gidansu. Wai Alhaji baka mamakin yadda nake gaggane gidajensu?
To ai ba zan mamaki ba saboda mutum da sana'arsa.
Haka ne.
Ya za a yi mamaki?
Haka ne Alhaji.
Yawwa.
Haka ne Alhaji.
Shi ne magana.
Ai ne Allah ya mun matsata. Yanzu da za ka ɗauke ni ka kawo ni ka bar kai ni wani garin da ban taɓa zuwa ba sau ɗaya in na je zan iya sake koma sama da shekara 10.
Eh. To yanzu kamar kai yanzu duk kasuwar da muka shiga inda nake da shago.
Ai ni mamaki nake wai yanzu Alhaji kaman kasuwa. Kasuwar yanzu Kwari rungu da saƙon nan. Alhaji wai kuma haka kake gane shagunanka da inda yaranka suke?
Ai tun suna fili. Shago.
Yawa.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Alhaji Laku-Laku mai dalilin aure.
Hajiya Zubi. Hajiya Zubi. Eh, Hajiya Zubi. Yawa. To ga Alhaji Haru na kawo miki shi. Alhaji Haru. Ku ne kantin Kwari, ku ne Singa, ku ne Bata, ku ne ƴan kura, ku ne kasuwar Dawanau. Kuma wannan da kike ganin sa kasuwar duniya ma a hannunsu take. Su suke cewa ga yanda za. In baki biyo ta hannunsu ba ma za ki samu.
Ga hoton nan.
A yi ta keke da keke ko?
Eh.
Ka duba to da kyau ka gani. Ita ce ko ba ita ba ce. Ai ni ba na ƙwaina sai da zakara. Gaskiya da gaskiya nake malam ya sai malam.
Ai ni na ga a filin mata fi kyau.
A'a. Alhaji, ai shi yasa na gaya ma na san dole in ka ganta kai kanka Alhaji zaka ji ta yi ma kana ƙaunanta. Saboda hoto ta je ta zabga da ta je Sunshine photographer wajen yaron nan Hamu, Hamu naka.
Eh. Eh. Eh.
Ifin da hoto.
Ai ba sai na ɗauka hoto ba.
Bai gaya ma ba ke.
Ya haihu ya ƙayyum cika ɗan magana.
Alhaji yanda ake yi na zo jigila in ji ko yawa.
A baka da problem, baka da matsala.
Allah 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 kenan. Allah ya ta.
Zabin Zoro.
Sannu.
Ehe. Ko da yake ina ganin Malam Laku-Laku ya miki bayanin komai.
Bayani fa?
Eh. Ba wani abu ne ya kawo ni ba illa magana aure.
Maganar gaskiya tsakani ga Allah.
Eh.
Ni kan baka yi min ba.
Ban miki ba kamar ya.
Ya kamanya? Baka yi min ba na ce.
Kalle na fa sama da ƙasa ba.
To ai ka wannan ko maganar aure ce. Ai sai ka ɗan yi silimin tukunna.
Sai na yi silimin. To ai ni ina ganin haka na rame.
Eh?
Na rame haka. Ce ina ganin haka na rame.
To gaskiya ne baka yi min ba.
Baiwa Allah. Fahimce ni.
Mhm.
Ni fa ba da maganar wasa na zo ba. Magana na zo a yi ta kaifi ɗaya a wuce wurin. Yanzu zan tambaye ki, ina mahaifinki?
Kamar ya sai ka dangana da mahaifina.
Ki mun sallama da mahaifinki.
To ni da mahaifiyata ne a gidan.
To ki mun sallama da mahaifiyarta ki.
Fa ita mahaifiyata tana goyon bayana ba za a yi min auren dole ba. Sannan shi kuma mahaifin Ubangiji Allah ya mai rasuwa.
Eh.
Bare a je a ɗan dangana da shi a zo a tursasa ni.
Allah ya ji kansa. Mutum mai daraja mai alfarma iri na? Amma ba laifinki ba ne. Ina ganin kun haɗa baki da Laku-Laku. Shi yasa kika zo ki min wannan wulaƙancin. Kuma na lura ke 'yar mace ce. In ba 'yar mace bace ba za ki min wannan wulaƙancin ba. In ban da ke sha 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 sakarya. Eh? Yanzu iba ake duba ko muni? Kuɗi ja nake su ne ƙara magana. Amma a ce a miki wannan kirarin duk a gama ki zo ki min wannan wulaƙancin. Zan samu Laku-Lakun za mu ƙare da shi. Ke kuma zan ji wa ya tsaya miki. Amma za mu haɗu da shi kuma sai na rama.